Yawwa, yanzu kuma sai muhimmin bayani a game da tsarin saka kuɗi a MTFE da kuma withdraw. Akwai abubuwa muhimmai guda biyu da ya kamata mutum ya sani. Abu na farko shine, kamar yadda muka kawo a cikin wannan list ɗin, gashi kamar yadda kuke gani a cikin wannan list ɗin, gashi kamar yadda kuke gani a cikin wannan list ɗin, kun gani, gashi nan muka ce idan mutum, gashi nan kamar yadda muka gani, kamar yadda kuke gani, idan mutum ya saka dala 26, profit ɗinsa 0.4 dala. In mutum ya sa dala 61, profit ɗinsa 1 dala. In mutum ya sa dala 201, profit ɗinsa 3.5 dala. Idan mutum ya saka dala 501, profit ɗinsa 10 dala ko kuma 10.99, haka har ƙarshe. So idan zaka saka kuɗi a MTFE, akwai charges da ake yi. Saboda haka ga wanda zai saka wa AI ɗin shi dala 26, to ba dala 26 zaka tura ba. Abinda zaka tura, dala 31 zaka tura. Ina fata an gane. Ko in ce zaka tura